Assalamu alaikum rahmatullah yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin da zan koya mana shine zan nuna mana wata hanya wadda ta baka dama ka sa tsaro a chatting ɗinka. Bi ma'ana, idan na ce tsaro, za ga wani lokacin idan kana tafiya a babban mota, ko in ce a motar haya, ko kuma kana cikin mutane, kana so ka yi rubutu, kana so ka yi chatting tsakanin kai da wani, ko kuma kana so kalli wani abu, to da zarar ka ɗauko wayarka, ana ganin wayar nan taka ta yi haske, za ga waɗansu suna leƙo ma wayar taka. To alhamdulillahi, dukkan masu amfani da iPhone akwai wani screen guard da ake amfani da shi mai suna Privacy. Shi wannan Privacy din zai taimaka ma ƙwarai da gaske in kana chatting ko kana amfani da wayar ka. Duk wanda ba a setin waya yake ba, ba ma zai ga me kake gani ba, ballantana ya gane chatting kake ko kuma wani abun kake na sirri, ko da kana cikin mutane ko kuma kana cikin mota. To hakan yake sa kuma akwai masu amfani da Android, amma su kuma har yanzu ba a yi musu wannan privacy din ba. Shi yasa na ce bari nuna mana wata hanya wadda ka yi amfani da ita, za ka iya chatting ko ka amfani da wayarka a cikin mutane, dukkan ɗumbin mutane, ko da a cikin mota kake, ko da a ce kana tsaye tsugunne su kuma suna tsaye, za ka iya amfani da wayarka ba tare da su mutanen nan sun gane me kake yi ba. Wannan hanya tana da matuƙar amfani. Misali, in kana so kai chatting, zaka da zarar ka ga alama ma ana so a liƙo ma wayar taka, ko kuma kana cikin motar, zaka iya danna gurin. Kana dannawa, screen din zai duhu, sai iya kai kaɗai zaka iya gane wannan abin da yake a wayar taka. Bayan nan kuma, da zarar ka tafi gida ko kuma ka fita daga cikin motar, zaka iya cire wannan abin a wayar taka. Kawai dan dannawa zaka, kana dannawa wannan screen din zai duhu. Yana yin duhu, sai kai kaɗai kawai za ka gane wannan abun. Sannan kuma wani lokacin zaka idan kana gida kana so ka amfani da wayar ka haka, akwai matarka a gefen ko kuma wannan, zaka yi amfani da wayar taka, sai ga tana so ta ga meye a wayar taka, to zaka iya dannawa. Duk wanda ya ka danna zai ga screen din gaba ɗaya ya duhu, ba komai a wajen. Idan misali mutum ya ce dole sai ya ga wayarka, kamar ɗalibai wanda suke a makaranta, ba yana ɗaure muku gindi ba ne, za ga mutum yana chatting ko kuma yana wani abun, ana lecture, to da zarar lecturer ya zo yana so ya ga me kake yi, kawai zaka danna abun. Kana danna, gaba ɗaya wayar ta za ta shiga security kuma za ta rufe. Tana rufewa, ba zai gane me ma ake a wayar ba, sannan kuma ba zai sani ba. Amma da alhalin ya tafi, kana danna zaka continue da abin da yake, ko in ce zaka ci gaba da abin da kake ba tare da ka tsaye da wani abu da kake na chatting din ko kuma na kallon ko kuma na wani abu da yake na browsing. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko, kamar yadda na faɗa muku, wannan application yana da matuƙar amfani. Zaka iya chatting a gaban mutane ko kuma a makaranta ko kuma a cikin gida, kamar yadda lissafa muku a baya. Gaba ɗaya duk wanda yake a kusa da kai ba ma zai gane me kake ba, ballantana ya gano cikin wayar ka ko kuma abin da kake a wayar taka. Saboda haka zaka yi chatting cikin sirri ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka ga yadda aikin application yake.
Za a je muku link na application wannan description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku na ce ga link na application ɗin, sai ku taɓa ku download na application ɗin. Sannan suna application ɗin shine Black Me. Kamar na muku bayani a baya, shine wannan zai taimake ka ƙwarai da gaske da ka kare screen ɗinka, ko da kana cikin mutane zaka amfani da wayarka ba tare da wani ya san me kake ba, ko da a cikin makaranta ne. To bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Haka shine kan da fuska application take. To abin da aka yi shine, farko zaka fara taɓa floating button ɗin nan, bi ma'ana a gefe za ka ga wajen alamar akwati, to sai ka taɓa, sai ka cike wajen. Kana taɓa shine zai baka dama ka rinka control ɗin application ɗin tun da kake buƙata. Bayan nan sai ka je can ƙasa, za ka unlock mode, to sai ka taɓa wajen nan. Kana taɓa shi ne zaka ba, ko in ce zaka zaɓi yadda aka control ɗin application ɗin. Da zarar ka sa wayar taka ta yi sleeping, bi ma'ana screen ɗin yayi baƙi, to bayan mutum ya taɓa, kana so ka amfani da wayar taka, kana so ka amfani da wayar taka, to da zarar ka taɓa sau ɗaya shine application ɗin zai ba wayar taka dama ka ci gaba da amfani da wayar taka. Idan kuma misali kana so ka yi double click, bi ma'ana ka taɓa screen ɗin sau biyu, shine ka taɓa double tap ɗin nan, shine rubutu na biyu. In kuma kana so da zarar kai ka danne screen ɗin sannan screen ɗin zai kawo haske, shi ma nan sai ka taɓa long press ɗin nan. Bayan nan za ka rubutu na ƙarshe, swipe kenan, shine zai baka dama misali dole sai ka yi swiping ɗin screen ɗin naka, bi ma'ana ka ɗan ja screen ɗin yadda kake cire key, sannan screen ɗin zai kawo haske. To a nan shawarar da zan baka shi ka iya taɓa long press, bi ma'ana ko da a ce malamin ko kuma wani wanda yake tunanin Kana yin wani abu a wayar taka, da zarar ya zo wajen yana so ya gane me kake a wayar taka, kai kuma ka sa wannan application ɗin ya kare ma screen ɗin wayar taka, to wannan mutumin dole, ko in ce wannan malamin dole sai ya danne screen ɗin ya long press, sannan kuma screen ɗin zai kawo haske. To anan zaka iya taɓa long press ɗin, amma kuma idan misali ba a makaranta kake ba, normal zaka iya bari a single tap. Shine rubutu na farko. Da zarar kana so ka ci gaba amfani da wayar taka, kana taɓa screen ɗin sau ɗaya, shine wannan application ɗin zai kawo ma screen ɗin ya haske haka. Misali bayan ka zaɓa, shine zai ƙara dawo da kai baya. Bayan dawo da kai baya, shine a ƙasa ga start the service, to sai ka taɓa wajen. Kana taɓawa directly za ga wata alama ta fito ma ta screen ɗin, to zaka iya fita baki ɗaya. Amma wani lokacin idan farkon buɗe application ne, shine zai kai ka asalin inda setting ɗin kan wayarka yake. To bayan nan sai ka kunna wani guri inda zai baka dama kai active ɗin device ɗin application ɗin a cikin wayar taka. To ni saboda ina da amfani da application ne, shi yasa bai nuna min gurin ba. To bayan nan misali aka iya fita daga cikin application ɗin baki ɗaya. Bayan ka fita daga application ɗin, za ga wata alama ga ta nan ina yawo da ita a saman screen ɗin, ga ta nan. Za ganta wata alama ko kwana ko in ce square. To da zarar kana amfani da wayar taka, duk inda ka shiga cikin wayar taka za ga wannan square ɗin ta fito ma a saman screen ɗin. To misali ko da chatting kake a WhatsApp ko kuma kana kallo a cikin wayarka, duk wanda zarar wani ya zo yana ƙoƙarin ya ga me kake a wayar taka, kana taɓa wannan square ɗin, kamar yadda kuke gani, za ga screen ɗin yayi duhu. To yanzu misali idan kana so bayan mutumin ya tafi kana so ka dawo ka ci gaba da amfani da kake a wayar taka, shine aka taɓa screen ɗin, saboda ni single press na taɓa. Kana taɓawa screen ɗin zai kawo haske. Idan kuma long press ka taɓa, shine ka danne screen ɗin, sannan screen ɗin zai kawo haske. To wannan application ɗin zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Za ka amfani da wayarka ko da a ce a cikin mutane ne, ko da a ce chatting kake a cikin WhatsApp. Kana cikin chatting kawai mutum yana so ya ga me kake yi, kawai kana taɓa abin nan, screen ɗin zai ɗauke kamar da kuke gani. Sannan kuma idan kana so ka ci gaba da amfani da kake da wayar taka, kana taɓa screen ɗin zai kawo haske kamar da kuke gani. So saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani, kamata a ce kun mallaki wannan application ɗin, sannan kun yi amfani da shi. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe.
Kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Na gode. Assalamu alaikum rahmatullah. Yan wasu na Sayyid Ahmad KK. Ina muku fata alkhairi. A yan uwa, ina mai gabatar muku, ko in ce ina ƙara tallata muku YouTube channel ina mai suna KK TechTube. Wannan YouTube channel ɗin ta yi fice wajen ganin cewa ta koyar da al'umma Hausawa yadda zaka koyi fasaha, technology kenan, yadda aka iya ƙirƙirar websites, da kuma yadda idan an ma hacking ɗin Facebook ko Instagram ko WhatsApp ɗinka, yadda aka iya dawowa da shi.
Da yadda idan an sace ma waya za a gane location ɗin wayar, da wanda ma ya ɗauka ma wayar za ga hotonsa. Sannan na koya a ciki, na koya abin al'ajabi yadda ka chatting ta Bluetooth ba tare da kana da data ba.
Akwai yadda za ga iyayen mata suna gida a zaune, amma kuma za ga ba san yadda su samu kuɗi ta cikin wayarsu ba. Insha Allah in suka shiga cikin wannan YouTube channel ɗin, za shiga cikin wannan YouTube channel ɗin, za su ga dukkan wani bidiyo wanda zaka iya samun kuɗi ta hanyar online. Wanda zaka suna ta tunanin ta su iya nemo wannan KK TechTube ɗin. Abin da aka yi shine zaka shiga, zaka nemo wayarka. Bayan ka nemo wayarka, zaka nemo YouTube channel. Bayan ka nemo YouTube channel, sai ka shiga. Kana shiga YouTube channel, abin da aka kawai sai kai searching din KK TechTube, ko kuma ka rubuta KK TechTube ɗin. Kana rubuta za ka yi searching. Kana searching za ga dukkan waɗansu bidiyoyi da muka ɗora. Sannan kuma idan kana so a ma wani bidiyo wanda kai kanka ya shige ma duhu, za ka iya yin comment. Kana yin comment, insha Allah mu kuma za mu bidiyo akan wannan abun. Sannan ku garzaya ku shiga ku subscribe din wannan YouTube channel mai suna KK TechTube. Saboda haka nagode.